Ƙasar Sudan ta Kudu ta ƙaryata ƙasar Isra'ila akan yunkurin da ta ayyana cewa ƙasar ta amince da karɓar wasu ƙarin Falasɗinawa wanda aka yunƙurin canza musu mazauni zuwa ƙasar ta Sudan ta Kudu, yayin da Sudan ta Kudu ta ayyana cewa bata cimma wata yarjejeniya ko kuma alkawari da ƙasar Amurka akan karɓar wasu ƙarin baƙin hauren da ƙasar ke shirin jibgewa a sansanonin yankunanta ba. A baya-bayan nan, waɗansu kafofi a cikin kafafen sada labaran ƙasar Isra'ila sun ayyana cewa ana shirin jibge Falasɗinawa a cikin yankunan Sudan ta Kudu, garin da ya kasance mai tsananin talauci kuma mara kwanciyar hankali a cikin nahiyar Afirka. Hukumomi a birnin Juba sun ƙaryata al'amarin daga ƙasar Isra'ila tare da cewa sam ba su cimma wannan yarjejeniyar ba, sai dai kasancewar labarin ya tada ƙura a ciki da wajen ƙasar ta Afirka ta Kudu, yayin da ya zama babban abin tattaunawa a kafafen dandalin sada zumunta. A cikin wani taron manema labarai da ministan harkokin ƙasashen waje na ƙasar ta Sudan ta Kudu, wato Philip, ya ayyana cewa an cimma wata yarjejeniya tsakaninsu da ƙasar Isra'ila tare da sanya mata hannu. Inda ya ayyana cewa an cimma yarjejeniyar sanya hannun jari akan harkar noma tare da bunƙasa kiwo da kuma kiwon lafiya. Akan iya wannan lamarin kaɗai suka tattauna da ƙasar Isra'ila, ba wai da maido da yankin Falasɗinawa a cikin sashin ƙasar Sudan ta Kudu ba. A farkon watan Yuli, Sudan ta Kudu ta amince da karɓar wasu baƙin haure wanda ƙasar Amurka ta kora har adadin mutum takwas, a fiye da yawansu akasarinsu 'yan ƙasashen Asiya, a sakamakon roƙon da shugaban ƙasar ta Amurka Donald Trump ya ayyana, wanda ƙasar Sudan ta Kudu ta amince da karɓar baƙin zuwa cikin ƙasarta. Mai magana da yawun ƙasashen waje Abuk Ayuel ya ayyana cewa babu wata yarjejeniya tsakanin fadar Washington DC ta Amurka da kuma ƙasar da kuma fadar Juba a ƙasar Afirka ta Kudu akan yunkurin karɓar wasu ƙarin bakin haure, musamman yadda ake raɗe cewa za a karɓi 'yan gudun hijiran yankin Palestine domin canza musu matsuguni a ƙasar ta yammacin Afirka. So amma a cikin wani rahoto daban, gwamnatin ƙasar Yaman ta zargi mahukunta a ƙasar Iran da laifin taimakawa mayaƙan ƙungiyar Houthi na ƙasar ta Yaman a cikin ayyukan ƙera makamai a cikin masana'antun cikin gida na ƙasar Yaman inda ake ƙera makaman ƙungiyar. Zargin ya biyo bayan hare-haren da ƙungiyar mayaƙan ta Houthi suka kaddamar a ƙasar Isra'ila a baya-bayan nan, inda mahukunta a ƙasar ta Isra'ila suka tabbatar da kiran makaman da aka yi amfani da su mallakin ƙasar Iran ne. Idan ma ba mallakin ƙasar ta Iran ba ne ba, akwai fasahar makaman ƙasar Iran a tattare da makaman da aka yi amfani da su gurin farmakar manyan biranen ƙasar Isra'ila a farmakin da ƙungiyar ta Houthi ta ɗauki nauyin kai shi cikin gidan ƙasar Isra'ila a baya-bayan nan. US Secretary of the State wato Marco Rubio ya ayyana damuwa akan yunkurin ayyana 'yancin Falastinu da ƙasashen nahiyar Turai ke yi a nan da 'yan kwanaki kaɗan masu zuwa a matsayin wani babban abin tashin hankali ga ƙasar Isra'ila, kasancewar ya tabbatar da akwai babbar matsala wadda take alaƙa da yanayin matsalar tsaro da za ta iya samun ƙasar ta Isra'ila a sakamakon ayyana 'yancin Gaza a tsakanin ƙasashen guda biyu, yayin da ƙasar Isra'ila a gefe ta fito ta yi watsi da al'amarin, inda ta ayyana cewa amincewa da ƙasar Falastinu a ɓangarenta tamkar wani abu ne wanda zai gurgunta ɗorewar ci gaba da zaman ƙasar Isra'ila a matsayin ƙasa mai 'yanci a nahiyar, inda ta ayyana kowane yunƙuri na kasancewa tare da Falastinawa a matsayin ƙasa maƙociya a matsayin babban abin tashin hankali a gare ta.